Wa in ma kai fim kawalci, kai ne wanda ka shigo fim ganin akwai kamfar 'yan mata da samari.
Wani ya ce wai in ta Hassan dan Allah ya ka ci mun uwar Saima da Rukayya Dawayya, ka bar kuduwa ta huta.
Amdaz ya jijjige teburi kan kawalcin da ake da matan fim. Ana ta zagin Rukayya Dawayya kan tona Ummi Nuhu asiri. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine jarumi Amdaz ya jijjige teburi inda ya wasu maganganu kan kawalcin da ake da matan fim da kuma waɗanda suke shigowa domin su ɓata musu masana'anta. Amdaz dai wani hira da aka gudanar da shi tare da gidan jarida sun dai bayyana cewa a masana'antar Kannywood ɗin akwai ɓata gari, wanda shi Amdaz ɗin shine ya bayyana wasu maganganu na ɗaukan hankali kan abubuwan da ake a masana'antar ba sa dacewa. Shi dai Amdaz dai kowa ya san sa, ya kasance jarumi mai faɗan gaskiya wanda a shekarun baya ma ya fito irin wannan karo inda ya je har hukumar Hisba kan maganganun da ya bayyana akan masana'antar, wanda a wancan lokacin fa ya tayar da ƙura. To ma sauraro, ba tare ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Duk fim na duniya baya wuce wannan bigiran guda uku. Wa in ma kai fim ɗaukaka, wa in ma kai fim kawalci, kai ne wanda ka shigo fim ganin akwai kamfar 'yan mata da samari yasa ka shigo fim don ka dinga ɗaukar wannan 'yan mata da samarin kana haɗa su da masu irin ɗabi'u irin naka, su baka kuɗi, su ba su kuɗi, su gurɓata musu tunani, su ɓata musu rayuwa. Ba ka raba shi da wannan fim kawalci da na faɗa. Dan duk tsawon shekarun da na ɗauka babu wani mutum guda ɗaya da zai iya fitowa ya ce ni ina da matsala ni da shi. Illa baka rasa wanda ke jira wani abu ya faru don ya ci zarafinka ko ya ci mutuncinka don wani abu da ke cikin ransa. Wannan wallahi ya nuna min irin al'ummar da nake rayuwa da su da kuma wanda ya kamata in rayu da su. Ita rayuwa ta duniya kullum tana zama mana cewa darasi ne wani abin da zai zo gaba. Ko aure na da ne na fara ma shi ma kusan haka ne, bal akwai wasu sun ziyarta, zan iya musu adalci, zan iya gane fuskokinsu da yawa wanda sun ziyarci aure na na fari, amma ko aure na na fara ai da yawa wanda alaka ta take da ƙarfi da su ma ba su zo ba. So sai na fahimta cewa zuwan mutum ba shine abin da zai sa in yi masa alƙalanci ba, domin an riga an kasa al'umma ne guda uku. Wasu suna tare da ni ba su zo aure na ba saboda kawai ra'ayin kansu ne. Wasu kuma suna tsoron kasu zo aure na su saba da ubannin gidansu da suke ba su wani aiki ko suke mu'amala tare da su. Wasu kuma suna ganin cewa in ba su zo aure na ba zan tagayyara ko zan wulaƙanta ko zan shiga wani abu. Dukkan su baki ɗayan su baki ɗaya ba wanda ya isa hana abin da Allah ya riga ya so ya tabbata da ni ya faru wallahi. Ina ma, ina ma a ce gobe ka turo na zama kekin zamani, Allah ya hada mu, ƙaryar mahassada bebi na su raba mu. Me ka wannan yawanci idan ina sauraron waƙoƙi na Larabawa, waƙoƙi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana ta zagi Rukayya Dawayya kan tona Ummi Nuhu asiri. A halin yanzu dai labarun dai suna ta tahowa da zafi-zafin su kan maganganun da ake ta yi na Rukayya Dawayya ta tonawa Ummi Nuhu asiri, wanda haka mutane suka ce bai dace ba. Ba dai iya kaɗai Rukayya Dawayya ba, har ma Saima Muhammad ta fito inda ta yi baƙaƙen maganganu akan Ummi Nuhu, duk da dai ba su ambaci suna ba, amma kowa ya san cewa da su ake, wato da Ummi Nuhun suke baƙar maganansu. Dama Hausawa sun ce kowa ya zagin kasuwa ya san da wanda yake, wanda abubuwa dai da suka ƙi tasiri a baka sun dawo yin tasiri a social media. To wannan abubuwa dai sai dai mu ce Allah ya kyauta. Ga dai faifan bidiyon sai ku gane idon ku yadda Rukayya Dawayya ta sha su burbuɗa a hannun waɗannan wanda suka yi sharhi kawai na rikici, sai ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum. Rukayya Dawayya, san baki kyauta ba, baki kyauta ba wallahi. Baiwar Allah nan at least da ta fito ta faɗa abokiyar faɗanta har karantawa ta yi. To ko ke ce abokiyar faɗan Ummi Nuhu, bai kamata a ce ki fito wannan a hasala ɗin nan ba. Haba, ko ba komai ji ƙwallar idanta, ji kukan da take yi. Ko mistake ɗin da ta yi a baya, ta yi mistake a baya da yawa da yawa, amma yanzu ya nuna cewa ta yi nadama. Kuma nadama, kowa in yayi nadama Allah yana iya karɓar tubansa. Idan fa ka san farkon rayuwarka, tsakiyar rayuwarka, baka san ƙarshen rayuwarka ba. Ke wacce irin haƙilo ne baki yi a cikin rayuwarki ba? Naga a labarin ki har barin gida ke ma kin ce kin yi. Kin yi fitina, kin bar gida, kin je kin yi fafutuka.
Daga ƙarshe dai da Allah ya yi, kowa da irin ƙaddararsa, wani a farko, wani tsakiya, wani ƙarshe. Wani zaman zawarci ne baki ba. Daga ƙarshe ba gashi nan ba da Allah ya taimake ki, ya kawo wannan bawan Allah ya zo ya aure ki, amma ki fito a hasale, ke kaɗai ce 'yar fim ta baya? Ai ba ke kaɗai ce 'yar fim ta baya ba. In ba za ki iya faɗa wani abu a kanta ba, ki tausaya mata, sai ki ja bakinki ki yi shiru. Idan da wani issue a tsakaninku, sai ki ja bakinki ki yi shiru. Duk abin da Ummi Nuhu ta aikata a yanzu nadamarta ta fito. Ta yi nadama, ta ba wa 'yan bayan ku shawara masu ra'ayin shiga fim in sun shiga kar su sake. Amma baki kyauta ba wannan haƙilan, wannan haƙiƙi cewa. Wannan ya bayyana mana, zai bayyana wa mutane da yawa cewa ita karar da ta yi, ai ta karanta sunan wata da ta ce mata ba za ta sake tafiya ba. Wannan sai ya janyo wa mutane tunanin cewa ko ke ce abokiyar faɗan, kuma ko ke ce abokiyar faɗan, wallahi bai kamata ba. Gaskiya ba ki kyauta ba. Kowa wai kawai kashin ɗan uwansa yake gani. Ni wallahi ko da ni take faɗan nan, yanda ta fito ta yi magana ta waye. In dai ba zan fito in ce eh komai ya wuce a haɗa a tausaya mata ba, zan ja bakina ne shiru. Kowa fa da irin tasa ƙaddarar, kowa da irin tasa ƙaddarar, kuma ƙaddarar aure ba ita kaɗai ba ce ba fim ɗin da akwai ma normal people, mutane da suke rayuwa har yanzu ba su yi aure ba. Aure lokaci ne, amma ya za ku zo ku dinga hasala mutane? Yanzu wannan me za ta ji a cikin zuciyarta? Ba riƙon addini, ba riƙon sallah, ba waye, ko ma me ta yi Allah ya gafarta mata a ƙarshen rayuwarta. Ko ma me kika yi Ummi Nuhu, wannan izina ce a kanki, ki tuba ki gyara, Allah zai yafe miki. Sallah, ki tsai da sallah yanzu inda kin yi wasa da sallah. Ki tsai da sallah, iyayenki in suna nan ki ƙara biyayya a kansu, in sun mutu ki ta bin su da addu'a kina istighfari. Allah gafurur rahim ne, kuma kowa bai gama ganin ƙarshen sa ba. Amma wannan haƙilo haka kamar tashin hankali. Dan Allah mu dinga jin tausayin junanmu, mu so junanmu, mu ja junanmu a jiki, mu taya junanmu. In alkhairi ya samu ɗan uwanmu mu taya shi, in sharri ne mu taya shi jaje. Amma wannan haƙilo haka, wannan kamar dama jira kike ta fito ta faɗi damuwarta, ki ca a kanta, kamar irin wacce kike murna da rayuwar da ta shiga. Wannan izina ce gare mu mutane, duk wanda za mu zauna da shi mu zauna da shi lafiya. Saboda idan baka san, in ka san farkonka baka san ƙarshen ka ba. Kuma daga ƙarshe dai duk gaba ɗaya duk abin da mutum ya so ake ƙarshensa ta yi kyau. Wannan alamun rahama ne, samun rahama ne, samun abin nan ne ga Ummi Nuhu. Insha Allah duk za ta gama da komai zai huce mata. In Allah ya yarda sai ya zama labari halin da ta shiga. Ke kaɗai ce 'yar fim ta baya?
Wani ya ce wai in ta Hassan dan Allah ya ka ci mun uwar Saima da Rukayya Dawayya ka bar Kuluwa ta huta. In ci mishi uwar Saima da Rukayya Dawayya in bar Kuluwa ta huta. Albishirinka, ai a duniya in akwai wanda na kamnata a duniya Rukayya Dawayya ce, daga ita kuma baya ta binta mai bin bayanta sai Halima Atete. Su biyu a duniya su na kamnata. Za kuma za ka zo ka ce in ci maka uwasu mace ko namiji da ne ma tsaya bar karanta ko sunan wani saboda wayar ta min nisa. Ai duk wanda ya iya kamnar ka, ni son da nake ma mutane ba irin na Kuluwa ba ne da ta so ni ta mun so na wayo ta na ta yi iskanci da ni, na ta rinka iskanci da ni, ina tana mun wayo, ina tura mata kuɗaɗe, ina tura mata magunguna da komi da komi, tana mun wayo. Sanda na ima Halima Atete da Rukayya Dawayya ba irin wannan ba ne ba. Ballantana ka ce wai in ci, inda wasu ne ka ce ko inda ka ce kannun Kuluwa ne, da na ci mai cin tsinin mai cin tsinin mai cin tsinin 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 gutsun wasu, amma ba su Rukayya Dawayya ba.
Hajiya Rukayya Dawayya, a gaskiyar magana in dai magana da kika yi a jiya da Ummi Nuhu kike, tsakani da Allah baki kyauta ba. Ummi Nuhu ta yi maganganu a hirar da suka yi da Gabon, ta nuna nadamarta, kuma duk abin da ta faɗa ya taɓa duk zuciyar wani mai imani. Ba wanda zai ce bai tausaya mata ba, yanayin yadda muka ganta da yanayin yadda take magana tana kuka, duk wani mai imani sai ya tausaya mata. So ta yi wani magana a cikin magana ta take cewa akwai wanda lokacin da ta yi accident ta kalle ta ta ce ba za ta ƙara takawa da ƙafarta ba. Ta ƙi ma faɗa, ta ce just a manta da maganar, bata ambaci sunan kowa ba, ta kawo kowa ba. Mu kuma mu taɓa tunanin ki ba, ba wanda ya taɓa kawo ki a layi, saboda mutane suna ganin mutuncin ki, suna ganin darajar ki a social media ɗin nan. Kina ɗaya daga cikin yan fim wanda muke martaba, muke mutunta, muke ganin girmanta.
Kika kare mutuncin kanki, kuma kowa yake miki kallon mai hankali. Allah kuma ya rufa miki asiri. So ina gani ba wayan mutum ba ne, ba dabara shi ba ne ya ce wai shi Allah ya rufa mishi asiri, wani yayi wasa da dama shi ko wa iyaye abin da ba daidai ba shi yasa ya zama haka. Allah ya sa mu dace.
Ta magana da Anti Saima take faɗi, kuna manya Anti Saima, tsakani da Allah na ku da ya kamata a gama a ruwa mata asiri. Ku tsaya ku ji abin da Anti Saima take faɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Ina fata kuna lafiya cikin ƙoshin lafiya. To shawara ce da ni ina so zan baku ita kyauta. Kyauta. Na ɗaya dai, idan kuna son ku zauna da duniya lafiya, ku gama da duniya lafiya, kar wani jagwalgwalo a duniya ya same ku, shine ku bi iyayenku, ku musu ladabi, ku musu biyayya. Duk abin da iyayenka suke so kai musu. Kaga dai na ɗaya aka haife ka, baka san ba za a mutu a gurin haihuwa, ba za a mutu ba, aka kaka duniya. Aka nemi, aka yi duk wahalar da za a yi, aka samu abinci aka ɗaura maka akan tebur ka ci, baka sani aka samu abincin nan ba. Idan ka tashi ka shiga wani tashin hankali.